Sunana Suleiman Abubakar. Da farko zan taya mu murna shiga wannan sabon shekara, saboda akwai da yawa waɗanda suke da burin su shiga wannan sabon shekara amma yau suna kabari, waɗansu kuma suna nan kwance a asibiti. Mu da muke raye kuma muke cikin ƙoshin lafiya, to ba abin da ya cancanta mu dinga yi sai godiya ga Allah. Shawara ta ga 'yan Najeriya, ba mu da wata ƙasa wanda ta wuce ƙasar nan. Duk iya abin da za ka ɗiba, daga kai sai kai sai iyalinka. Kuma idan ka mutu yau, fitina zai zama ma wa'annan abin nan wa'anda ka bari baya. Don akwai ire-iren mutane yau sun tara dukiyan, amma ga su nan ba su da rai, dukiyan kuma bai amfani waɗanda suka bari baya ba. Saboda haka duk abin da za ka yi, ka kasance kai ka zama nagari. Ta yaya za ka zama nagari? Idan aiki kake yi, ka yi shi tsakaninka da Allah. In ɗan jarida kake, ka aikin jaridar nan. Idan karatu kake, ka yi karatu yadda ya kamata.
Dr. Salim Ahmad Salim. Wannan sabon shekara, zan ce 2023 wadda muka fita, mun haɗu da challenges da yawa. As a Nigerian, mun haɗu da matsalan tsaro, kidnappers, sace-sacen al'umma, kashe-kashe, religious crisis, violences, skirmishes, problem here and there, sannan social problems, ga economic problems, matsaloli da dama muka shiga a shekara 2023 wacce ta kare, wadda yau muna 6 ga watan 1 2024. Alhamdulillah, za mu a matsayinmu na musulmai, kullum abin da muke kiran mutane ko mu ce al'umma na 'yan kasa, a koma ga Allah, a koma ga Allah. Shugaban kasa ta kansa yake yi, saboda abin da na gani, shugaban SSS, wato Mr. Nuhu Ribadu, ya ce sun samu kasa at empty treasury, ba komai a kasa. To that mean the country will be hard to govern. Za a samu wahala sosai wajen tafiyar da akalan kasan nan. To saboda haka ga noma ya gagara, baka isa ka yi noma ba. Kiwo ya gagara, baka isa ka yi kiwo ba. So saboda haka mu riƙe, mu koma, mu riƙe dogayen carbunan mu, mu koma ga Allah, mu yawaita istighfari, mu yawaita salatin Annabi, mu yawaita gyara alaka tsakaninmu da yan uwanmu bayan mun gyara tsakaninmu da Allah. Karka cuci kowa, kar ka nufi kowa da sharri, kar ka ha'inci kowa, ka zauna da kowa lafiya, kamar yadda malamanmu suke ga mana. In aka yi haka, to Allah zai waiwaye mu. Amma in muka ce to dabaran mu ne, to ba za mu bulla ba, ba inda za mu je, sai mun koma ga Allah. Babu mafita sai an koma ga Allah.
Sunana Alhaji Ali Miyar Kuka. Wannan shekara Allah ya kawo mu, mun shige ta lafiya. Sai dai ƙalubalen da ke ciki, tsakani da Allah, dukkan 'yan Najeriya, mafiya yawanmu, ba gaba ɗaya ba, a cikin kashi 100, to ina ganin kusan kashi 30 ne ko 25 suke jin daɗi. Tsakani da Allah, mu talaka ba ma jin daɗi, ba ma komai. Saboda haka shugabanci, lalle lalle shugabanni su san halin da suke ciki. Najeriya fa Najeriya ce. Saboda haka su san cewa talakansu suna cikin wani huzaba. Duk abin da ka yi, Ubangiji Allah fa sai ya tambaye ka ranar gobe kiyama. Gara ka tsaya ka sanya za ka bi da mutanenka, talakawanka al'ummanka ne. Bai kamata su dinga shan wahala, kai kana nan kana jin daɗi da kai sai iyalinka ko sai abokan ko wasu tsirara da ka abu nan ba, ɗaure musu gindi ba. Tsakani da Allah, shugabanni su yi tunani, su yi tunani, su yi tunani, su san cewa lalle Najeriya fa muna cikin wani hali, muna cikin wani hali. Abin da zan ce na Ubangiji Allah ba mu zama lafiya, kuma mu talakawan mu yi haƙuri, insha Allahu wata rana sai labari. Duk abin da kaga an yi haƙuri, to Allah da Allah zai kawo nasara a cikinsa. Yawwa, na gode.
Sunana Alhaji Abubakar Bello da Latin gundumar Gasa. To wannan sabon shekara muna fatan Allah ya sa mun shige ta a cikin sa'a da nasara. Kuma kiran da muke yi ga jama'anmu baki ɗaya shine mu duba shekaran baya, mu ga cewa wani irin kurakurai muka samu wajen tarbiyyantar da yaranmu da tafiyartar da rayuwarmu. To sai mu ga wannan sabon shekaran sai mu ɗaura abubuwa na alkhairi wanda zai taimake mu, ya taimaki yaranmu, ya taimaki ƙasanmu da addininmu baki ɗaya. Su hukuma suna taimakon iyaye ne.
Iyaye kuma domin nauyin tarbiyyar yara yana kan iyaye ne. Hukuma idan yaron ka ya fi ƙarfinka ne, su kuma sun san yadda za su yi da kai. To kiran da muke da su hukuma shine da su ƙara sa ido ƙwarai da gaske akan musamman akan abin da ya shafi sha'anin shaye-shaye da sai da ƙwaya. Wannan yana ɗaya daga cikin halin da muka tsinci kanmu a ciki, wanda sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaranmu sun zama 'yan ƙwaya, wasu ma sun haukace. To lallai muna kira ga babban murya ga iyaye da su hukumomi. Iyaye a ga level ɗinka na uba, ka san abin da za ka yi daidai gwargwado, sauran ka yi addu'a ka bar ma Allah. Su kuma hukumomi in an kama ya tabbatar ana yin hukunci. Idan ana yin hukunci wani zai ji tsoron gobe ya je yi. Wannan shine kamar yadda ka faɗa, matan ma hada matan aure. Wannan harkar shaye-shaye, codeine da abubuwa da sauransu. To ke da zaki ba da tarbiyya, yaron ki ya zo ya ga kin kwankwaɗi codeine, me kika nuna ma yaron ko me kika nuna ma yarinyanki? So muna kira ga babban murya ga su iyaye mata da su 'yan matan da suka tsinci kansu a cikin irin wannan hali na shaye-shaye, da su duba Allah san cewa wannan ba abu ba ne mai kyau suke yi, kuma ba abu ba ne da zai zo ya haifar da abu mai kyau. Wannan shine a taƙaice.
Amma ranka daɗe, kana ganin zai iya yiwuwa a daƙile wannan matsalolin na wannan shaye-shaye a irin wannan lokaci da muke ciki?
Zai yiwu mana, ai ba wani abun da ba zai yiwu ba da taimakon Allah. Duk abin da aka sa Allah a gaba, kuma uba ya ansa sunan shi na uba, ya kuma yarda cewa nauyi ne Allah ya ɗora mishi wanda zai yi, in bai sauke ba Allah zai tambaye shi gobe kiyama. Su kuma hukumomi idan an kama, kada a ba da kuɗi a saki. Ya zama yaro inda yanzu duk yaron da aka kama shi da ƙwaya, misali aka kama yaro da ƙwaya, yaro ya je wata 6 a gidan yari, gidan gyara halinka, kaga ai za a samu sauƙi, kuma in Allah ya taimaka da lokacin ya daina. Amma idan aka kama aka samu kuma akasi, an anshi kuɗi an sake shi, kaga ba a taimaki yaron ba, gobe zai zo ya ci gaba da yi. To amma aka ce ana hukunci, to ko yaya sai an samu sauƙi insha Allah.
Sunana Injiniya Muktar Yahaya Mai Kanazar, mazauna Anguwar Sunusi. Da yawa wasu an shigo shekarar da ta gabata da su ba su ma ga watan farko ba. Wasu sun ga watannin farko ba su ga tsakiya ba, wasu sun ga tsakiya ba su ga ƙarshe ba. Wani ma a daren da za a shiga sabon shekaran Allah ya ɗauke shi. Wani ya ga jiya bai ga yau ba, wani ya ga safiyar yau bai ga war haka da muke wannan magana da kai ba. To a koda yaushe muna son al'umma su dinga tunawa da mu musulmi da wa'inda ba musulmi ba abokan zaman mu, mu dinga tunawa cewa rayuwar da aka ba mu wani gift ne, wato wani baiwa ne Ubangiji ya yi maka har ya baka aron numfashi, wani ƙarfi ya taimaka mu wanda yake ƙasa da shi. In an samu taimakekeniya to za a samu sauƙin al'amura a cikin rayuwa. A ji ƙan juna, a taimaka ma juna. Wani na da 'ya'ya 5, wani na da 'ya'ya 10, wani na da 'ya'ya 20. Yau kasuwa an rusa ta, wani a'a kasuwancin ne ya durƙushe, abin da za a ce yana nema ya gagara. To ana taimakekeniyan juna za a samu sassaucin al'amura insha Allahu rabbi. Sannan uwa uba shakuru kundum, ita gwamnati tun daga gwamnatin ƙaramar hukuma har zuwa ga gwamnatin tarayya, su ji tsoron Allah. Wa inda Allah ya ba mu aran shugabancin nan, su ji tsoron Allah, su tuna cewa mu talakawa muna cikin matsatsi na rayuwa. Babu wanda bai cikin wannan matsatsin, domin ko kana aiki kana samun albashi mai tsoka, maƙotanka talakawa ne, wanda za su zo 'yan uwanka akwai talakawa a ciki, wa'inda za su zo su yi maka shara ko su yi maka wani aikaceceniya in katanganka ta faɗi su gyara, talakawa ne, kuma duk suna buƙata a jikinka. To sai gwamnatin sun ji tsoron Allah, albashi ya dinga shigowa a kan kari.